Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kar ku manta kuna tare da shirin Dandalin Matasa. To comrade, kana mana bayanin hanyoyi da za a bi wajen daƙile wannan illa ta shaye-shaye, sai muka tafi hutun rabin lokaci. A gurguje, ban sani ba ko akwai ɗan ƙarin bayani kafin mu shiga tambaya ta gaba.
Yawwa, ƙarin bayani Na kusan biyun ƙarshe da zan faɗa shine a hukumance ana yi, za a ga a unguwanni ana yin ƙoƙari wajen daƙile wannan. To kaga abin da ya kamata a yi shine wani lokaci za a ga abin da ya fi shine a ilmantar da al'umma. Ilmantar wannan kaga a aje tsohuwar hanya ta bibbige wannan da sauransu ba za ta yi ba. An daɗe ana yin ta kuma bata ba da ma'ana ba. To a dawo tsarin da kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo shi, ban sani ba ko da wannan tambayar a gaba.
Za mu zo
To shi kenan, to a ilmantar da al'umma kawai. Jami'an tsaro a hukumance da kuma 'yan ƙungiyoyi na sa kai da suke ƙoƙarin kawar da wannan ta'adar su bi a hankali. Abin da doka ta ce a kama mai yi, in ma laifi ne sai a gurfanar da shi a gaban alkali, shi zai masa wannan. Domin wani lokaci akwai zargin rasa rayuka. Su ma kuma wanda suke sha ɗin, waɗanda suke ƙoƙarin daƙile wannan ba abokan rigima ba ne ko yaƙi da su, su ba su haɗin kai. In na daina ne ko kuma mutum ba zai iya ba ya keɓanta kansa. Ana so ma in za kar ka bayyana barna. To wannan kenan. Sannan na ƙarshe kuma shine ya kamata a samu kamfanoni ko kuma masu kuɗi, masu faɗa a ji, masu kuɗi, musamman masu kuɗi, su taimaki gwamnati da irin kafafen yada labarai na duniya irin ku da na gida, su dinga ɗaukan irin wannan nauyin. Yana da kyau a samu kamfaninnika da za su ɗau nauyin irin kamar wannan faɗakarwar, su samu Afirka TV ɗin nan tire, a same ta, a biya wasu kuɗi a dinga ilmantar da al'umma. Sannan kuma kaga irin wannan wayar da kan, to muna da irin wannan kamar kaga littattafai ne wanda muke rabawa a duniya. Ban sani ba ko za a zo wannan ɓangaren ba, irin ƙoƙarin da muke, littattafai ne. To duk ga su nan ana bayarwa. Faifan CD ne wannan wanda ya ƙunshi fina-finai da bayanai cikakku akan shi wayannan harkokin shaye-shaye. Sannan idan kaga wannan, kaga littafi ne da ya ƙunshi bayanai cikakku, "What are the truths?" Sunansu "The Truth About the Drugs", menene bayanin gaskiya akan menene magunguna. Ya ƙunshi rabe-raben magunguna. Wannan akwai kungiyoyi na duniya da suke raba wayannan, ana faɗakarwa. Yanzu kwanan nan a jihar Kano zan yi bayani, muka raba irin wayannan ga makarantu sama da 70 ko 80 domin a jihar dinka ilmantar da al'umma. Don haka kamfanin nika, hatta ko muna a ofishin mai mataimakin gwamna na musamman a jihar Kano akan magunguna da wayar da kai, muna da tarurruka da yawa da irin zuwa hirar nan a gidajen rediyo. Muna da kayayyaki da muke taron 'yan makaranta. Muna kira ga su waɗanda suke kamfaninnika da masu faɗa a ji, musamman ku 'yan jarida da mu kanmu a ɓangaren da ya shafi gwamnati, da su zo su haɗa kai da ku a dinka tallan su. Kuma mu ma a irin banoni kamar mu da muke bi makarantu da ɓangare da ya shafi jihohinmu. A jihar Kano muna da ƙananan hukumomi sama da 40, guda 44 ne. To za mu rarraba makarantu da sauransu a dinka wayarwa da al'umma kai, kuma mu dinka gaya wa duniya irin gidajen talabijin mai albarka irin wannan wajen cewar kamfani kaza shi ya ɗauki nauyin wannan. Shi yasa na sa email, mun sa lambar waya, duk wanda ga Facebook sunana nan aka duba, duk wanda suke ganin za su taimaki al'umma akan irin wannan za su iya zuwa a su same ku su ɗau nauyin irin wannan da sauransu, musamman a community mu dinka zuwa muna irin wa'annan abubuwa domin taimakon al'umma. Kuma za a ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da manhaja, ko da ke ka ce wannan tambayar tana tafi a taƙaice.
Yanzu to idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi hukumomi na duniya, saukowa har zuwa hukumomi namu na jihohi, wani irin ƙoƙarirrika suke yi? Duk da ka faɗi wani daga cikin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take, ban sani ba ko kuma akwai wasu ƙoƙarirrikan daban-ban da wa'annan.
To ita Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce aka fi sani da United Nation, akwai musamman wani department da suka ware, wani yanki ko ɓangare a ƙarƙashinsu da ake kiransa UNODC, ma'ana United Nation Office on Drugs and the Crime. Ofishi ne da ike kula da yanayin magunguna da kuma laifuffuka a duniya. A taken Yaƙi da miyagun ƙwayoyi ko kuma ranar shaye-shaye ta duniya a shekara ta 2020 da muke ciki, wannan shekarar 2020, taken wannan ranar ta duniya shine ilmantarwa da aiki da ilimin. Ka gani? To su ma sun dawo wannan ɓangaren. To saboda haka suka fito da wata manhaja da ake kiranta Education for Justice. Education for Justice wani yanayi ne, tsari na duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shi a ƙarƙashin ofishin UNODC. Suka bi ƙasa-ƙasa, kamar a Najeriya kaga a Akwa Ibom aka yi, a jihar Akwa Ibom aka yi a Najeriya, a babban birnin jihar da ake kiransa Uyo, UYO. Sai suka fito da wata manhaja ake kiranta Education for Justice. Hanya ce ko kuma in ce manhaja ce ta ilmantar da al'umma akan illolin ma duk wani abu da zai sa ka kai laifi, domin daga cikin illar wani abu yakan sa mutum ya ji ya aikata laifi. Sannan ma ya za ka yi ka zama mutum nagari. Duk sun fito da wannan manhajar. Maimakon yaro ya je ya dinga kallon fina-finai marasa amfani, ya dinga kallon wasu tunani a ci musamman a yanar gizo-gizo, to akwai Zorbs. Zorbs na tallata wa duniya, wannan manhaja ce a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, ZORBS shine Zorbs. In mutum ya yi clicking a ita wannan yanar gizo-gizo, zai samu wannan, zai ga fina-finai. Dama shi fina-finai da ake yi ba ɓata tarbiyya suke kamar yadda yake faruwa a wasu gurare ba. Abin da aka fi san fim da shi shine ilmantar da jama'a akan abin da yake na ci gaba. Kamata a dinka ma karantar da al'umma fina-finai wanda suka shafi abin da al'umma ba ta sani ba, kamar shaye-shaye. Idan ana nuna shi ƙarara a fina-finai, za ga wasu al'umma ba su sani ba. Daga wannan nuna da duk wani abu da ya shafi ma tarbiyya ta al'umma, bai kamata a dinka sa shi a cikin fina-finai ba, kamar musamman a ƙasashe irin namu, kamar jihar Kano. Kaga mu abin da muka sani shine kawai ilmantar da jama'a akan me Allah da manzansa suka ce. Idan addinin Kristan ne, malamanmu na addinin Kristan, muna da church church waɗanda suna amfani da fahimtar su ta ubangijin da suka yi imani da shi, mai ice mai ice, suna da littattafai masu kyau wanda suke ɗauko ɗabi'a masu kyau suke ilmantarwa. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta ilmantar da al'umma akan yadda za ta bi abin da yake ma an ƙaddamar da shi a Najeriya. Kowace jiha a Najeriya an ce ta je ta ilmantar da, ta haɗa kai da gwamnati, kuma ta ilmantar da jama'a tun daga makarantar firamare, ilimi na farko, har zuwa ta sakandare, wato babban makaranta ta gaba da firamare, a ilmantar da al'umma akan ɗabi'a mai kyau, wanda sai husnul akhlaq kenan, wato ya ake kiransu kyawawan ɗabi'u, halaye, a ilmantar da al'umma. Wannan shi ne yake a duniyance. Sannan kuma kaga sun fito da kayayyaki, sun rarraba shi, littattafai wanda za a yi amfani da su a firamare da sakandare din. Ya kamata a haɗa kai, a nan muke kira da gwamnatoci, wanda mu a jihar Kano mun riga mun tura wa gwamnati a rubuce, mun ma fara irin wannan ayyukan. Mai girma gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, ya ba mu haɗin kai wajen ilmantarwa. Shine za ka ga a ɓangare in na sauko wannan ɓangaren duniya kenan, na sauko matakin a ƙasashe da jihohi, za ga gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari a Najeriya ta kafa kwamitoci, wato wani ƙunshin mutane wanda suke masana masu ilimi, domin su fito da tunani wanda gwamnatin tarayya za ta yi ƙoƙari wajen daƙile wannan. Sannan a jihar Kano, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, abin da yi shine ya yi ƙoƙari ya kafa kwamitoci na musamman wanda za su ma tabbatar, za su taimaki irin ƙungiyar wannan ma'aikatar ta gwamnatin tarayya da ake kiranta NAFDAC wajen tabbatar da cewar magungunan da suke ayyuka, suke samun magunguna da abinci ma wanda ba a san shi ba ko kuma bai da ingancin da al'ummar jihar Kano za ta yi amfani da shi, ko kuma baƙinmu da suke shigowa daga ko'ina a duniya domin amfana da arziki da Allah Subhanahu wata'ala ya sare wa jihar Kano suke shigowa. To sai mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kafa wani kwamiti da ake kiransa Task Force Committee, wanda suke kula da wannan drugs ɗin da kuma abinci ma wanda ike wanda ba a sahale ingancinsa ba, sabon abinci kenan. To saboda haka kaga an yi wannan yunkurin. Sannan kuma mai girma gwamnan Kano a jihar mu ta Kano a Najeriya sai ya kawo hikimar ilmantarwa. Shine ma za ga a ƙarƙashin wannan ofis ɗin da ya ɗora ni na taimake shi Mai girma gwamnan Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu dama da ya taimake mu kwanan nan a sahalewarsa a cikin gidan gwamnati a Coronation Hall a jihar Kano, babban ɗakin taro na jihar Kano a Najeriya. Aka zauna jiya ranar 24 ga wannan wata da ake ciki na November ko a turance ko a miladiya a wannan shekara ta 2020, aka zo aka raba wa makarantu na gaba da firamare littattafai 200 su je su fara da shi, kuma aka rarraba musu irin waɗannan kayayyakin da za su yi amfani da shi wajen ilmantar da matasa yara akan illolin shan magunguna ba daidai ba. Sannan jami'o'inmu wanda suke da kuma manyan makarantu da suke wanda ake kiransu tertiary institution, wanda ya hada da polytechnics, wanda ya hada da irin colleges of educations, wannan duk an hada su an rarraba musu littattafai da dix da pepe da ma teaching guides, teaching aids a ilmanci ake kiransa. Wannan duk ya taimaka. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan ofis a gwamnatance a jihar Kano, a manhaja ta ilimi musamman a Najeriya, duk ɗalibin da je karanta yadda ake karantarwa, ya je ya yi education ya karanta, zai ga akwai abin da ake kiransa comparative education. Shi comparative education hanya ce wacce take nazari da bibiyar ya al'umma kaza ta ƙasa kaza ta yaƙi irin waɗannan ɗabi'o'i ko kuma ta alkinta iliminta ko kuma wani abu haka. Misali a ilimance da yadda yake ya wacce hanya wata ƙasa ta bi ta alkinta iliminta domin na kwafo irin wannan fasahar na yi aiki da ita a ƙasata. To shi ake kira education for justice, masana suna jina. Saboda haka to irin wannan shi ma mun yi bincike a kai, mun kwafo irin wasu jihohi ko kuma wasu ƙasashe suka bi suka wana shi sa muka ma kwafo a ilmantar da al'umma harkar bibbige mutane ko kuma yaƙi da su ana fitar da jini, akwai zargin rasa rayuka ma muka ga duk ba zai yi ba. Shi yasa muka haɗa kai da su wanda suke NDLEA a Najeriya, muka ɗan ba su haƙuri saboda suna ƙoƙari, muna yaba musu gaskiya. To a nan muke ɗan shawartar su, muke ɗan haɗa kai da su, su ɗan biyo mu sake hikima ta ilmantar da al'umma tare da su, domin a ilmantar da jama'a kuma su sani cewar hatta ita wannan ƙoƙarin kawar da wannan ɗin ba za ta ba da ma'ana sosai ba. To shi yasa sannan rundunar 'yan sanda su ma za ka ga suna ƙoƙari wajen wannan. Duk inda al'umma ta ga rundunar 'yan sanda ta jami'an tsaro sai su ga fu kamar yaƙin. A'a, idan masifa ta faru, sanda nake gudu kake gudu kike gudu kowa yake gudu, duk wani shugaba ma yake ta kansa ake ƙara tsatsare shi. To su kuma sannan Allah sarki suke fuskantar wannan matsalar domin su ceci al'umma. To kaga ya kamata a haɗa kai da su, a ba su gudunmawa, ƙofofinsu a buɗe yake, musamman kwamishinan jihar Kano a Najeriya. Kwamishina ne wanda yake ƙoƙari wajen ya tabbatar da cewa ya haɗa kai da al'ummar jihar Kano wajen daƙile irin wannan ta fuskar maslaha, ta fuskar jan hankalin su matasan da suke shiga wannan. Shi yasa ma muka haɗa kai da wasu ƙungiyoyi, yanzu ma muna gayyata ƙungiyoyi na duniya gabaki ɗaya ta zo ta taimaki yunkurin jihar Kano. Ita ce jihar da take ɗauke da jama'a da suka fi kowanne a Najeriya yawa. Muna da ɗauke da al'umma sama da miliyan 20. To kamar yadda binciken masana inuna a ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Saboda haka a yi ƙoƙari a zo a haɗa kai da gwamnatin jihar Kano, a musamman a ƙarshen wannan ofis ɗin. Ga lambar waya nan, ga email address nan, ga Facebook page ɗinmu nan, a tuntuɓe mu duk wani kamfani ko wani manya da suke da wata gudunmawa da za su taimaka wa al'umma wajen daƙile wannan. Sannan a zo a samu irin wannan gidan talabijin mai albarka, ranka daɗe ranke daɗe, ba kallo kawai za a yi ba, an san inda za a same su, a bincika a taimake su. Suna taimakon al'umma musamman matasa wajen kawar da irin wayannan ɗabi'un da kuma lalurori da suke samun matasa. A ƙoƙari a taimake su, musamman wannan shirin ni ma ina ƙara tallansa a madadinsu da yawunsu, duk da ba su sa ni ba, na yi musu karambani. A zo a taimaki yunƙurinsu. Wannan program ɗin mutum ya zo mai miliyan 1, mai miliyan 20, mai 100,000, mai 10,000, mai 1,000, duk ya turo ya taimake su domin su ci gaba da taimakon al'umma musamman matasa Wajen fitar da su daga abin da ake kiransa shackles of regression, wato hali na kakanikayi. Shine wannan shi ya kamata.
To, kasancewar ana ta ɗaga min hannu cewa lokacin mu ya cika, sai dai yanzu ban san me saƙonka na ƙarshe ba cikin rabin minti.
Ni yanzu me zan ce?
Cikin rabin minti.
Okay, to, okay. Na'am, ƙwarai kwa, abin da zan yi shine ina kira ga al'umma da su je tsoron Allah a dukkanin al'amuransu kawai. Kuma al'umma ta sani bijirewa karantarwar Allah Subhanahu wa ta'ala da ta biyo ta harshen manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita aka bijire muka shigo halin da muke yi. Hatta waɗanda suka tsinci kansu da suke misali kamfaninnika da suke kan ma'ana wancan magana in na koma wannan bijirewar da aka yi ta kuso a koma istighfari. Duk wanda isan da wani nauyi na matashi ko malamin makaranta, kana lecturer, ba a ce ka je ka musguna wa ɗalibi ba fa. Abin ma da doka take so discipline, in ɗalibi yana da biyayya ka bi shi. Kuma a jikinmu mu sani mu al'umma cewar akwai ilimin da ake kiransa adaptation. Mu sani shine ya nazari ne wanda yake bibiyar ya wanne irin surori Allah imana domin mu rayu a inda imana. Idan ka ɗauki kifi, za a gaya masa fins da ike iyo da shi, ya yi masa operculums a nan, wani rufi a nan. Ka ɗauki karfasa, wannan abin na ciki gills ake kiransa, da shi yake numfashi. Kai ma ya ma huhu, da shi kake numfashi. Don me za ka ka sha irin wayannan abin da kamar tabar wiwi, wacce ta fi kowace illa ga jikin ɗan adam, ta fi giya. Giya sinadari ɗaya ne da ita, ana kiransa ethanol, amma tabar wiwi masana suka ce tana ɗauke da abubuwan da za su cuci ɗan adam sama da 400. To a cikin illar da take yi ma, tana sa ɗa baya kama da mahaifansa. Za a ga a chain na gaba kiɗe tsarin al'ummar, ko kuma in ce inda ya fito, yan uwa, family ake kiransu, za a ga bai kama da kowa mai uwa ba. To wannan illar shan takan jawo sinadarin da ake kiransa estrogen da progesterone a jikin mace ake samu a cikin sex cell ɗinta ike, ma'ana sinadar ƙwayoyinta na haihuwa. Wannan tabar wiwi da sauran kayan shaye-shaye suka lalata, sai ya ga ɗa bai kama da iyayensa ba. Kaga ɗa an haife shi, tun ana haifarsa baya riƙe karatu, yana da matsaloli wanda suke ma hopeless a rayuwa. Za a dinka ganin shi tun a ciki ka cutar da shi. Shi yasa wani hadisi wani sallama yake cewa fa anna yastajabu la wa mat'amu haramun wa mashrabu haramun wa ghuziya, a ƙarshe ce bil haram, an ciyar da shi da haram. To an ciyar da shi da haramun, ka ja masa ma fa anna yastajabu la, ya za yi addu'a in ji wasu salma a amsa masa? To kaga duk mai ta'amali da shaye-shaye ma yana cutar da abin da yake cikin sa. Zaka jawo kuma al'ummar ma ta zamana tana fuskantar an sha abin zai jawo mutane su dinka tunani ba daidai ba. Kuma wallahi baya sa mutum ya ci jarabawa. Duk wanda ya shaye-shaye gaba ɗaya tunaninsa juyewa yake, karatunsa birkicewa yake yi. Musamman kaga shi sa mathematician, masu ilimin lissafi suka ce ɗaya a tara da ɗaya zai baka ɗaya, ɗaya a tara da ɗaya zai baka 0, ɗaya a tara da ɗaya zai baka 10. Akwai kuma ɗaya da a tara da ɗaya zai baka 2. Wannan idan aka koma wajen masana za su fayyace a bisa abin da kuma a ƙarshe nake cewa Allah ya yi mana irin wannan illolin da muke fuskanta da irin matsalolinmu, kuma ya shirye mu, kuma ya ba mu ikon tallafa yunkurin gwamnatoci da al'umma da irin gidajen talabijin irin na Afirka TV domin taimakawa matasa.
To kamar muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu kallo, kar ku manta kuna tare da shirin Dandalin Matasa.
Amin, ina godiya.
A nan za mu naɗe tabarmar shirin da za ku fatan za ku kasance da mu a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.